Sharhin jaridun na wannan mako zai soma da jaridar Le Nouveau Républicain, wacce ta ruwaito cewa masu amfani da iskar gas na kokawa a game da yanayin ƙarancin iskar gas ɗin da aka shirya da gangan. A baya al'umma ta yi murna a game da sanarwar da hukumomi suka bayar kan cewa daga ranar 8 ga watan Oktoban 2022 za a rufe dukkan shagunan da ke fatali da farashin da aka ƙayyade a hukunce. Wato tukunyar gas mai kilogram 12 a kan jika 3.5 da dala 50, yayin da kilogram 6 ke 360. Matakin rufe wasu daga cikin irin waɗannan shaguna a washe garin fitar da wannan sanarwa ya ƙayatar da masaya iskar gas sosai. To amma kash, buƙata bata biya ba. Jaridar ta ce domin kaucewa cin karo da fushin hukumomi, masu sayar da gas sun dakatar da harkoki suka kuma rufe shaguna don raɗin kansu, lamarin da ya jefa jama'a cikin halin damuwa, inda mutane ke shafe wuni sukutum suna yawon neman gas. Abin da ya sa wasu ke sayan tukunyar gas ɗin akan farashin da ya saba wa ƙa'ida. Saboda haka ya zama wajibi hukumomi su gaggauta nemo hanyoyin magance wannan matsala da aka ƙirƙiro da gangan a birnin Yamai. Jaridar L'Eclosion ta ce wani ɗan kaso Isa Amadu da aka fi sani da sunan Kunce ya rasu. Shin shugaba Muhammad Bazoum zai yi biris a ƙi hukunta waɗanda suka yi wannan kisa irin na zamanin jahiliya? Jaridar ta tunatar da shugaban wani saƙo da ya wallafa a yanar gizo a baya, wato lokacin rasuwar tsohon firaministan Mali, Sumailu Bube Maiga, inda yake cewa mutuwar wannan ɗan taliki a gidan yari wani abu ne da ke tunatarwa a kan rasuwar shugaban Mali Modibo Keita a gidan kaso a shekarar 1977. Jaridar ta ƙara da cewa a yau Nijar na juyayin mutuwar Kaftan Isa Ahmadu Kunce, wanda ya rasu a ranar Juma'a 25 ga watan Nuwamba, alhali mako guda kafin haka likitan da ke kula da shi ya ba da shawarar ganin an yi waje da shi, kuma haka shi ma lauyan na kaftan ɗin ya rubuta wa ministan shari'a wasiƙa domin ganin an kai shi ganin likita a ƙasar waje. Sai dai ina, haƙa bata cimma ruwa ba, domin kwanaki 4 da aika wannan takarda, Kaftan Isa Ahmadu Kunce ɗan shekaru 60 da haihuwa ya ce gagarinku. Jaridar Niger Inter na cewa hukumomin shari'a sun shiga yunkurin ganin an gudanar da shari'ar wasu manyan harkokin da ke matuƙar ɗaukar hankalin jama'a. Jan ƙafa na daga cikin laifukan da jama'a ke zargin mashara'anta da aikatawa. To amma a halin da ake ciki, an kama hanyar warware wannan matsala sakamakon zaman shari'ar manyan laifuka da ke gudana akai-akai, inda bayanai ke nunin sau shida ake irin wannan zama a tsakanin 2021 da 2022. Jaridar ta ce daga cikin takardun da ake shirin gudanar da shari'arsu har da harƙallar nan da ake kira Affaire Trésor National, wacce a ƙarƙashinta ake zargin Ibu Karage da rubda ciki a kan dubban miliyon sefa da ya fitar daga aljihun gwamnati ta ɓarauniyar hanya, kamar yadda aka samu ci gaba sosai a harkar nan ta wawurar dubban miliyoyin sefa a kamfanin Sopamin, da wacce ta shafi handamar miliyan 4,000 na sefa a kamfanin dakon ma'adanai da ake kira CNTPS. Jaridar La Nation ta ce akwai alamar dala a ƙarƙashin ƙadago a game da shirin sabunta rassan kwamitocin Majalisar Matasa ta ƙasa, wato CNJN, lamarin da ya haifar da yanayin ƙin yarda a tsakanin tsofaffin shugabannin majalisar.
Da a ɗaya gefe ministan matasa wanda suke zargi da ƙoƙarin yin kaka gida a harkokin sabunta kwamitin na CNGN, duk kuwa da cewa firaminista ya yi umarni a kan maganar gudanar da al'amura ba tare da son rai ba. Jaridar ta ce tun daga ranar da takardar firaminista ta isa ofishinsa, Minista Sekou Doro ya kafe a kan bakansa, ya yi burus da umarnin da aka bayar. Daɗin daɗawa ya matsaye da komai na tsare-tsaren sabunta biro. Alhali a yau matasa sun matsu su ga sabbin shugabannin majalisar, abinda ke haifar da ayar tambaya dangane da abinda ministan ke nufi da hakan. Jaridar Le Canard en Furie ta ce ƙungiyoyin ta'addanci da na 'yan bindiga sun zame wa al'ummar Nijar ƙaya ko kuma ƙarfen ƙafa. 'Yan ta'adda da mutanen da ke ba su haɗin kai na ci gaba da tadawa al'umma hankali a dukkan kusurwoyi huɗu na ƙasa, baya ga yawaitar yunkurin satar mutane da karɓar haraji daga jama'a a matsayin zakka. Masu tada ƙayar baya sun sha kwatanta kai farmaki kan jami'an tsaro, sai dai jajircewar waɗannan askarawa ta hana 'yan takife cimma gurinsu. Jaridar Le Témoin de l'Histoire ta ce gyaran fuskar da aka yi wa dokar kuɗaɗen alawus alawus ɗin 'yan majalisa mataki ne da ka iya samar da haske game da yadda ake kasafta kuɗaɗen gudanar da majalisar dokokin ƙasa. Kamar yadda a ɗaya ɓangare aka kawo ƙarshen amfani da lambar musamman ta motocin 'yan majalisar. Jaridar ta ce an shafa shekaru da dama lambobin motocin 'yan majalisa na haddasa cikas ga ayyukan jami'an tsaro, kamar yadda ɗan majalisa Kalla Mutari ya ayyana, har ma ya ƙara da cewa amfani da irin waɗannan lambobin mota barazana ce ga sha'anin tsaro, kamar yadda aka sha ganin inda ake fakewa da irinsu wajen aikata ba daidai ba, fasa ƙwabri, fataucin miyagun abubuwa da dai sauransu. Jaridar Le Canard en Furie ta ce a yayin da ya rage lokaci kalilan a fara gasar cin takobin kokowar gargajiya, wata sabuwa ta kunno kai a hukumar kokowa ta Fenilit. Bayanai daga masu kula da sha'anin kokowar sun ce shahararren ɗan kokowar nan, wato ɗan galadiman sarkin 'yan kokowa na ƙasa Nura Hassan na Doso, ya koma Tawa. Saboda haka a bana da sunan jihar Tawa zai halarci wannan gasa, yayin da sanannen ɗan kokowar nan na Tawa ɗan Tambai ya fice zuwa Doso, inda yake sa ran kafsawa a wannan karan da sunan jihar Dosso tare da sarkin 'yan kokowa Issaka Issaka. Jaridar ta ce wannan al'amari ya jefa masu sha'awar kokowar gargajiya cikin yanayin rudani, inda kowa ke faɗin abin da ya ga dama, yayin da wasu ke cewa rarrabuwar kawuna ce mafarin ƙaurar waɗannan 'yan kokowa, wasu kuwa na cewa mataki ne da aka ɗauka don ƙarfafa zumunta. Saboda haka jama'a ta ƙagu ta ji ƙarin haske kan wannan batu. To nan za mu tsagaita da sharhin jaridun labari na wannan mako kenan, da fatan za a kasance da mu a wani satin na gaba domin jin wani sabon sharhin da yardar Allah.